Abin da yake tafe da ni abubuwa ne kala-kala.
Na'am.
Da farko zan fara da 'yan social media, in yi musu godiya bisa ƙoƙarin da suke yi ba dare ba rana don ganin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi nasara a shari'ar da ake gabatarwa a jihar Kano, wanda muke dakon yanke hukunci nan ba da jimawa ba kaɗan.
Shi har yanzu kuna sa ran zuwan nasa jihar Kano?
Sosai ma kuwa, muna sa ran zuwansa nan ba da jimawa ba, nan da ɗan lokuta kaɗan ya rage Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya danno wa al'ummar jihar Kano domin su tarbe shi hannu hurhuɗu.
To amma wasu suna ganin alamu yana ta nuna cewar kamar iska ce take wahalar da mai kayan kara.
Na ai wancan tsarin na Kwankwasiya su suke wahalar da iska ga mai kayan kara, amma jam'iyyar APC a aikin gama ya gama.
To ana ganin gashi har an ci kwana 10 kuma a kwana 100 kuma al'ummar jihar Kano sun fara yabawa.
A wanne yabawa me aka yi? Mutumin da ya zo ya fara da rusau, rusau fa ya zo ya fara yi a jihar Kano, ba abin da ya zo da shi illa rusau. Ya rushe wa al'umma dukiyoyinsu, ya dakatarwa da 'yan fansho kuɗinsu bai ba su ba, sannan mutanen da suke aiki a ɓangaren gwamnati an yi musu promotion a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya cire ma'aikatan da aka ɗiba, nan ma an dakatar da su, ba a biyan su albashi.
Amma can batun ma'aikata ai ba dakatarwa aka yi ba, za a yi tare da tsifa ne a ga abin da ya dace.
Dakatarwa ce mana, tunda har yanzu sikirinin aka ce ana yi. Inda ba a da inda ai da suna aiki, ai tuni an fa ana biyan su kuɗaɗen su.
Amma ba ka ganin wasu za su ce wannan wani mafarki ne wanda ba za a taɓa farkawa ba?
Ai ba mafarki ba ne, mu 'yan jam'iyyar APC hankalinmu a kwance yake. Abin da za ka duba ka gani, mutanen nan an zo muna sallah, muna godiya ga Ubangiji, muna azumi. To wayannan mutane suka fito zanga-zanga, da suka fito zanga-zanga suka yi zage-zage, suka yi cin mutunci har ga mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima.
To amma kada a ce laifi tudu ne kun take naku. A baya a tsagin naku akwai wanda aka gani ya fito shi ma yana wasu kalamai waɗanda ake ganin na tunziri ne.
Wane wannan? Ai wannan kalaman da nasu yayi ba irin nasu ba ne. Kalamai yayi masu daɗi, su ko kalamai suka yi na ɓangaren kisa, za su tayar da hankali a jihar Kano. Hankalin da za a tayar zai fi na Zamfara, zai fi na Sokoto, zai fi na ina ne, zai fi na Maiduguri. Muna Allah waje da wannan abu da suka zo suke cewa za su tayar da al'ummar jihar Kano. Al'ummar jihar Kano za ta kwanciya, za ta zauna lafiya. Jihar Kano za ta zauna lafiya cikin kwanciyar hankali da lumana.